Ce ba wasu aka rasa ma dalili, kuma Jibrilu ya ƙi zuwa da ayar da ta sa Allah ya ƙi karɓarsa. Wallahi in ka je rauda Annabi ga sha tsaye ka bi sallah raka'a biyu, ladan ka 100,000 za a baka. Kwana ɗaya 500,000, yau da gobe miliyan 1. Ba zai kamo ka alada. To shi ya je bayan Annabi ya haka, amma yana cewa kusa bai ma'aiki ya ce a Daidaita Sahu, kar a saba, in an saba Allah zai saba zukatanmu. Har rigarsa tana taɓa mayafin Annabi. Sai an yi sallah idan Jibrilu ya ce Allah ce ana gaida kai, wannan ba munafiki da dan wutar, gashi ya ba Annabi sallah, har zakka yake ka. Annabi ce a ya kabe wasu, ya gina masallaci, Allah ce a rushe masallacin, dan a nuna masa wannan Annabi in ka taba shi duk wata alaƙa ka da Allah an yanke ta, ba ita. Ce ne ɗaya in ya kuma takalma haka, Suhaibu ko Anas ko Ibn a Ƙaramar Ajalani, wani zai ɗauka sai ya ƙwace ya ci, haba Anas, ka share gidan Annabi, ka share masallacin Annabi, ka yi cefane a gidan Annabi, wai kai kaɗai za ka samu lada abin Annabi? Sai ya riƙe takalmin. In sa bai sai ce a muje. In aka taushi kuma annaba ya cewa ba zai sa, sai su ce to ka bashi, ka san ba zai ma magana ba, an zo gun da zai sa. Sannan ajiye Annabi, in yi sa Annabi takalmin sai ya shafi fuskar kafa Annabi, sai ya shafa a fuskarsa. Sai Annabi ya fara tafiya, Jibril ya ce Allah ce a gama wannan faɗan wuta ne, kuma gashi ya zama hadimi ya riƙe takalmin Annabi. Ke na biyu, aka je yaƙin Badar da shi.